Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa duk wanda ya ce lokacin da yake safiya ya faɗi ya mun salati 10, lokacin da yake yammata sai ya mun salati 10, in ka dawwama akan yi mar salati 10 da safe 10 da yamma, insha Allahu ta'ala cetonsa zai same ka gobe kiyama. E tabbas manzon Allah sallam zai yi ceto gobe kiyama, Qur'ani zai yi ceto gobe kiyama, azumi zai yi ceto gobe kiyama, ‘ya'ya ƙanana suna iya ceto gobe kiyama. Amma babu kokonto daga cikin mafi girman ceto shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don akwai ashafa al-kubra, ashafa al-kubra shi kadai ma yake yin ta, shine ya mana ceto gaba ga Allah, Allah ya amince ma ya mana hisabi. Dan an je filin kiyama ma Allah barin mutane yake ko a fita a sabgar su, wato a kula mutane ma, a kula ma gata ne. Sai a rabu da mutane a filin kiyama, za a shekara 50,000 a tsaye. Annabawa da dama kowa yana shayin ya je tunkari Allah, sai fiyayyen halitta ne yake zuwa ya roki Allah, sai ya ce a zo a mana hisabi, sai Allah ya amince masa. Wannan kaga ceto yayi ya shafi kowa da kowa. Sannan akwai shafa'a sugura, a zo waɗanda suke masu imani da suka kasa a wasu ɓangarori, masu kadaita Allah da tauhidi, sai a ceto su a yafe musu wasu kurakurai. Allah ta'ala ka samu a cikin 'yan aljanna kuma Allah.